To, kamar yadda muka faɗa muku, Hajiya, muna son mu san sunanki don masu kallon mu da sauraron mu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Samira Baffa.
To, Hajiya Samira Baffa, gashi yau mun ziyarci wannan makaranta inda aka ce ɗayanki suna ɗaya ga cikin wanda suka sauke Alkur'ani. Wani farin ciki zaki nuna mana bisa ga muhimmin wannan rana a gare ki?
To, alhamdulillah, yau dai babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, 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 saboda ba ƙaramin farin ciki na ji ba, kuma wannan abu ne wanda daga Ubangiji ne, ba wai dabaran mutum ba ne. So babu abin da zan ce sai dai in yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Allah Ubangiji ya sa abin da ya karanta ya zamo mai amfani a gare shi da kuma al'umma baki ɗaya. Na yi farin ciki sosai, farin cikin da ba a iya musultawa ko ba a iya kamantawa.
Ƙwarai ko.
Eh, alhamdulillah.
To, Hausa na cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Mun ga yadda irin kika ɗauki ɗawainiya tun daga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo taya ki murna da sauransu. Wani za mu iya cewa to ko ranar zaki aurar da wannan yaro naki, kusan iyaka abin da za a yi kenan. Muna son ki yi kira da iyayen yara da kuma waɗanda ba su sa yaran su makaranta ba, waɗanda su sa yaran su makaranta. Wani kira zaki ga iyayen yara waɗanda ba sa zuwa makaranta?
To, farin cikin da ka ga na yi, tabbas na yi shi, kuma abu ne wanda dole ne mutum ya yi, don abu ne wanda shi ilimi yana da muhimmanci sosai. In ka ba ma yaro ilimi, ba kan shi kaɗai zai yi wa amfani ba, duk wani mu'amalan shi na rayuwa, na shi da mutane duka da zai haɗu da su a rayuwa, zaka ga zai yi amfani. Don ko ta wani ɓangare, musamman ilimi na addini, abu ne wanda yake da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam, tunda ko a can ranar gobe shi zai tsirar da mu daga shiga hatsari na wannan wanda ba ma fatan mu samu kanmu a ciki. Ina kira da iyaye da su ɗauke shi da muhimmanci, don akasarin iyaye zaka ga an fi ɗaukan karatun boko da muhimmanci akan na Arabiya. To amma idan aka duba za a ga duk abubuwan da ake, duk daga cin abinci, daga mu'amala na rayuwa, duk yana cikin abin da addinin Musulunci ya tanadar mana. Idan aka yi karatun nan kuma aka yi aiki da shi, to har zamantakewa za mu samu zaman lafiya tsakaninmu da juna. Da fatan iyaye za su ji wannan shawara na su sa hankali sosai su ba ma yaransu ilimin addini, don yana da muhimmanci sosai a rayuwarmu baki ɗaya, ba na yaran kaɗai ba.
To, da ƙarshe, menene gurinki bisa ga wannan yaro naki?
To, burina dai ya yi karatu, ba wannan karatun kaɗai ba, sauran littattafai ma duka ya samu ya haddace su, da kuma shi kanshi Alkur'anin kuma ya yi aiki da shi. Don aiki da shi ɗin shine babban muhimmin abin da ake buƙata. Allah ya bashi iko, Allah ya dafa masa, kuma Allah ya ƙara buɗe masa basira. Allah ya sa a gama
Da ƙarshe, to menene fatanki ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo daga nesa, daga wurare daban-daban
Wanda suka zo daga nesa da na kusa suka taya mu murna, ina roƙon Allah ya biya su da mafificin alkhairi.
Amin.
Wanda ba su samu zuwa ba kuma suka yi addu'a, suka turo da saƙonni, su ma na gode musu, na gode musu, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya nuna mana na 'yan baya.
To amin, muna godiya Hajiya bisa ga lokacinki da kika ba.